Daga kalikina mai ban iko zane zana gaban dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za yi maka maganin lalura a tashar mata Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu fito ku sai a tashar don ku yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? To ka kamo Dala za mu amsa maka karkai damu. A shirin mun warware bayani don sai ta abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo da lamuryar zamani ka ji wannan rayuwa. Da rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to ku sai ta tashar don mai karuwa. Kowanne irin batu gare ka, shirin ka kira mu za mu ɗauka. Domin gyara ga rayuwarka. Ka kama shirin muryar zamani wannan rayuwa.
To madalla masu sauraron wannan shiri na wannan rayuwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin kasancewa da ku a wani sabon shirin na wannan rayuwa. Shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Dala FM murya zamani mai watsa shirye-shiryen ta kan mita 88.5, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare muka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa ni kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Masu sauraron wannan shiri mai albarka, Asma'un Kano da Jigawa ke ƙare muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To kamar yadda aka sani, yau ma gashi mun ƙara dawa domin ci gaba da tattaunawa akan abin da ya shafi rayuwa, inda a yau ɗin ma Malam Ismail ya samu damar shigowa. Malam Ismail, barka da shigowa a karo na biyu.
To, anta Asma'u, amma alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To da fatan ka shigo cikin ƙoshin lafiya.
To alhamdulillah.
Ya aka ji da rayuwa, ya fafutuka, ya fama, ya tsadar rayuwa duka?
Alhamdulillah.
To Allah ka iya mana.
Amin ya Allah.
Ga masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, har yanzu muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi rayuwa. Kuma shiri ne mai taken gyara kayanka, wanda baya taɓa zama sauƙi maraba. Shiri ne bulali ya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Kuma kamar yadda aka sani, har yanzu muna tattaunawa ne akan wannan matsala wadda muka ɗauko muke ta batu akan ta, akan waɗansu matan da suke da wata ɗabi'a ta ɗauke-ɗauke, wanda kuma wannan lamari ya matsa hazo ake cewa Wanda wasu matan sun magantu akan hakan, inda suke ganin cewa ma ai dalilin da yasa matan suke irin waɗannan wai saboda ana samun mazan da ba sa ɗaukar nauyinsu, wasu mazajen kuma suna guduwa su basu da hidimomin 'ya'yayensu. Shi isa wata mace in ta rasa yadda za ta yi, idan ta ga abin mutum take sa hannu ta ɗauka. Ni sai na ga gaskiya ba dalili ba ne, ina batun sana'o'i.
Gaskiya ne.
Sannan kuma wato sai na ga kuma ina batun waliyai da suka haɗa aure. Idan kina tare da mijinki ya ƙeƙashe, ya saki komai, ya saki ragama a hannunki, ya kasa miki kowace ɗawainiya tsakanin ƴaƴanki da ke kanki ba sa miki baya miki ɗawainiya, hakan ba zai sa ki ce wai kin ga abin mutane ko gidan biki ko gidan suna kin ɗauki abin mutane, ba dalili ba ne. Ni dai na ce ba dalili ba ne, ban san masu sauraro ba, ban san kuma kai ba. Dan ba zai yi a ce kin shahara akan ɗauke ɗauke, ai gara ki shahara akan sana'a. Na san cewa duk hanyar neman halak ita ma tana da wahala, amma ta haram ɗin tafi wahala. Me yasa ko nace ta haram tafi wahala? Saboda ita ta halak ko da an ganka a cikin wahalar kana kai an san halak kake nema. Ita kuma wancan haram sai ka tare numfashi, ka yi sanda, ko ka yi duk, ka yi dindindindin, ka yi hara-hara, ko ba haka ba, tukunna za ka ɗauka, sai ka ma baka da ma tabbacin cewa in ka je ɗauka ba za a kama ka ba.
ka yi diƙaƙi,
Wato tara'ara da ake mai sai ake cewa da ka ake cewa ko me irin wannan abin za ka kai jihadi ɗin nan, kai kunan bakin wake fa tukunna duk abin da zaka je ka ɗauka, wai ka ƙware ma kenan a iya ɗauke ɗauken, tukunna za ka ɗauka. In ta yi ruwa rijiya aka ce in ba ta yi ba abin.
Wallahi.
To ya za a yi a haɗa ta da neman halak? Neman halak ko me kake ko kwasar abin kake yi? Duk ƙasƙancin sana'ar da kake ganin cewa kai wai ƙasƙantacciya ce kake yin ta, mutane za su dangwala maka, su jinjina maka. In an ganka ma a ce barka da aiki, ko an ganki kina wani aikin, kina wanki ko wankau ko wani abu, a ce sannu maman wane, ya kasuwa, ya sana'a, to Allah ya bada sa'a, ni ma ina so in kawo guga ta. Kamar wata mata na ganta, wallahi ita ba wankin take ba, ita kawai guga take. Ita in ka kai wanki ko ka wanki a gida to ka kato goge maka. To abin sha'awa tana guga kuma tana dan hira, ta dan saka irin MP ɗin nan, ta kunno gidan rediyon Dala, an yi nishaɗi ta ji, an yi faɗakarwa ta ji, tana ta gugarta, abin ban sha'awa wallahi. To misali irin wannan duk wanda zai zo misali a gaisa, kaga ba za a ji wani a ce a sana'a ta take yi, ba za ta ɓoye ba, ba za ta ji kunya ba. Amma da a ce misali shagon wata ne ko wani ne a kusa, tana son ta je ta ɗauko wani abin, ai sai ta jan numfashi, ana ta yaudara ka da zantuttuka, yadda wasu suka faɗa suka ce gashi nan sai a yaudare ka da zantuttuka, a je a maka sace sace, a kwashe maka kaya. Sai ta yi wannan taron numfashin. In shago ta shiga sai ta baza hijabi, ana ta taraka, ana ta ana Ismail kaza kaza kaza, ana waye waye kai ko nawa waye, a haka tana tafa ko idan Allah ya sa idan ka akan ta yake da ta ɗauka ka gani, ko kuma idan kana da abin kyamara in an ta ɗauka ta gani. Haka a gidan biki tana ta bi, tana yadda za ta buɗe jakar matan mutane ta ɗauki kuɗi, ko kuma ta ga takalman mutane ta kwashe, ko ta shiga gidan ita kanta mai bikin ta ɗauki wani abu, duk wani abu da za ta yi, ko kwasa abincin gidan biki da suke yi, duk abin da za su yi sun bi sanda. To dan Allah dan Annabi ki sannan ki zo ki gaya min ki ce wai ni ki gaya min ko ki gaya masu sauraro ki ce wai tsadar rayuwa ta sa kike dogon hannu, ban karɓa ba, ko kuma ki ce wai mijinki ne ya gudu ya baki da 'ya'ya, ba ma ki yi wankau ba. Wasu ma da suke ta bara muna ta jin takaici, muna ta kira kira, muna cewa wannan bara bata za ta dace da su ba, suna makalewa, suna fakewa, suna cewa guduwa kai aka bar su da 'ya'ya da yara, sun rasa yadda za su, ki rasa yadda zaki kuma ki ƙara lodo kanki. To mun ji kin rasa yadda zaki Ismail, kin ɗauki kayan mutane, sai aka ɗauke ki aka yanke miki hukuncin gidan gyaran hali. Yaya zaki ki kula da yara? Ke ma kin tafi kin basu, baban su ya gudu ya basu, ke kuma kin yi hali an tafi an basu. Kaga yara sun zama marayu ƙarfi da yaji kenan, kuma kin koya wa yara ɗabi'a mara kyau. Wai har a wannan lokacin wai har wai mace wai ta tafi wai da ƴaƴanta kasuwa ta ebo kaya wai ta ba su, wannan wasu irin suɓarɓacewar rayuwa ce. Magana ta gaskiya, magana ta Allah, wannan magana ni ban yarda da ita ba, tsadar rayuwa ta sa mace da ni ban yarda ba, amma ban san masu sauraron, tunda masu sauraron mu masu hankali ne, masu nutsuwa ne, kuma masu ba da gudunmawa ne.
Sosai.
Amma a hira da wakilan mu sun kewaya, sun ta tambayi mutane, abun mamaki sai aka ce wai tsadar rayuwa.
Mutane wasu gudu, ina waliyan nan da na faɗa, Ismail? Ni dai ban taɓa ganin inda mata da miji su kaɗai suka ɗaura aure ba.
Tabbas.
Dole akwai dangin miji, dole akwai dangin mata. Idan ya kasance mijinki kun yi aure da shi, ya haɗe kayansa ya gudu, ko babu ta sa ya canja gari, ko ya fece, ko wani abu, ina zaki fara tunkara? Gidansu. Dole a samu inda su taimaka miki. Kuma sannan ina yawan gaya mata cewa kun ga rashin sana'an nan, kun ga rashin abin yi, ba ƙaramin tashin hankali. Dan in kina da abin yi ma, in ya gudu ya gaida Umma, ta gaida Aisha, sai ki haɗa mai kayan sama ki ce ya je. To kina da abin da zaki ki taimaki kanki da 'ya'yanki, amma kin zauna ki lanjabe ba to aha ba siɗi ba saɗaɗa, kin ke kawai tunanin ki ke ɗauki kayan mutane. Wannan gaskiya ni abin nake gani sai adda. Ban san ba Ismail, ka san yau ranar masu sauraro, to da mu buɗe layin waya mu ji su ma su ɗauki tsadar rayuwa ne su ce
Asma'u, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
kan Allah dai ya samu dace. Amin wa alaikum salam.
Hakikanin gaskiya Asma'u, mutane da yawa suna tunanin wai yawan tsadar rayuwa za ta sa ka je ka buɗe ƙofar da za ka cuci wani, ka zalunci wani, baka yi wa kanka adalci ba.
Haka.
Na farko da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya halicce ka, ya halicce ka ne da arzikinka da talaucinka. Shi isa a yaushe wani abubuwa guda biyu ne suke tasiri a cikin zukatanmu. Me babban burinmu a rayuwa? Ka zama mai amana, ka zama mai gaskiya, ka zama mai sanin ya kamata. A duk lokacin da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya azurta ki da miji na gari wanda zai baki kulawa ya kyautata miki daidai gwargwado iya samunsa, to sai ki ƙoƙari ki gode wa Allah. In zaki duba hannayenki yar uwa, zaki gani kowanne wani ya fi wani, haka zalika ke ma kin fi wata, wata ma ta fi ki. Me ya ribar ki in kika je kika ɗau kayan mijin ki kika siyar, kika je kika yi wani abu? Me ya ribar ki in kika ɗau kayan wani kika je kika siyar? Ba na taɓa mantawa akwai lokacin da wata mata ta saci kayan mijinta ta je ta kai inda ake siyarwa irin wa'annan kayayyakin haka.
Har da mijin kenan kenan bai gudu ya bata ba.
Eh, sai ya hango ta, da ya hango ta, da ya hango ta sai ya bi ta, da ya bi ta ta je ta siyar Anta Asma'u, da ta dawo ta siyar, shi kuma ya je su ya dawo da su ya ajiye.
Ita kuma sai mutum ya sa ta ɗauka. La ilaha illallah, wato ta
To kin gani za ta tunanin ta yaya wani abu ya bibiya ya ga lokacin da ta ɗau kayan nan ta je ta siyar, kawai ce masa ta za ta je unguwa, kawai ashe ta zara cikin wasu kayan sa biyu ta tafi da su za ta siyar. To me ribar ta? Me za ta yi da kuɗin? Na farko a koda yaushe abin da nake gaya ƴan uwa mata, a duk lokacin da mu maza da Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya halicce mu gabaki ɗaya rabin rayuwar mu a hannun ku take. Kun san inda za ku juya mu kamar yadda kuka ga dama a rayuwarku. Saboda me? Ita mace Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya mata baiwa da yawa wadda ita kanta wata macen bata san irin baiwar da Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya mata ba sai an faɗa mata.
Sosai.
To wajibi ne ki amfani da wannan baiwar da Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya yi miki da kuma ya fifita ki a kan mu a lokacin zamantakewar aure na gida.
Ƙwarai.
Wajibi ne ki ƙoƙari ki maintaining din wannan mutuncin naki da karamci, ki ƙoƙari ki sakalo zuciyarsa, ki sace ta gabaki ɗaya, ba maimakon ki ringa sata kayansa ba ko kayan abincin shi ko suturarsa ko wani abu da ya ajiye. To wajibi ne sai ku duba ku gani mata, duk lokacin da Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya azurta mace da ikon da za ta aurar da ya ko za ta aurar da ɗa, ku yi ƙoƙari ku ga wani irin tallafi za ku bata domin me ku gina mata rayuwa mai kyau ta ji daɗin mu'amala. Ba kullum tana tunanin ai in an zo biki za a sace kaza, za a ɓoye kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, a kula da wasu suna magana hatta abincin da ake girkawa na biki ko suna, wata za ta zo ga baki ɗaya za ta loda tun na rana na dare ga baki ɗaya da shi za ta tafi. To sai ku duba ku gani wannan abin an yi shi ne bisa adalci da tsoron Allah domin me a taimaka wanda yake wannan ɗawainiyar domin ya ji daɗin rayuwarsa a cikin wannan lamari da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya azarta shi zai aurar da ɗansa ko ƴarsa ko ƙanwarsa ko jikarsa da sauransu.
Haka.
To kuma sannan za ku duba ku gani me ribar ki ki je cikin gagarumin waje da wanda Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake cewa shine ginannen abu na a ƙasa wanda ya fi kowanne hatsari shine kasuwa. To za ku duba ku gani me ribar ki je ki yi wa kanki terere a cikin dandazon maza fiye da tunaninki. In Allah ya sa kika haɗu da wanda ya fi namiji kafi kowa sai ya rab da ke.
Lokaci ɗaya yana zuwa zai shanye ki da gora ko da wani abu, sannan kuma a nan wajen ki zo ki shiga cikin da na sani, abin da kika sata bai sai ya miki magani ba, abin da kika sata bai sai ya dora ki ya dawo miki da mutuncin ki ba, abin da kika sata bai sai ya dora ki a cikin wani matsayi a rayuwarki ba. Dole sai ki samu wannan farin jini na barawo din na kasuwa, a biyo ki ana a tare a tare a tare a tare.
Farin jini mara kyau ba.
Wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Sannan me in kin duba kin gani da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya azurta ki da matsayin ki na mace wadda kike da ɗawainiya a cikin rayuwarki da yawa. To wajibi ne ki maintaining din rayuwar nan taki. Kar ki manta fa, ke mace da aka haife ki tun kina ciki ake miki ɗawainiya har ki je tsufanki. Me ribar ki in kin je tsufanki a ce ai wance ta taɓa sata a kasuwa kaza? Kin ga wannan ba riba ba ce. Ko me ribar ki in kin zo aure a ce ai a gidan biki kaza ta taɓa sata? Ko me ribar ki ai mahaifiyarta ta taɓa yi wa babanta sata? Me ribar ki a haka?
Gaskiya ba riba.
Me ribar ki? Ki duba ki gani in kina da wannan ɗabi'a, ki haƙuri.
Ko kuma ki tafi da ƴar ma. Ko ki tafi da ƴaƴanki.
Yawwa.
Ni wannan ya fi min takaici.
To, ƴaƴan ma.
Mata aka kama ta wai ashe da ƴarta ta tafi ɗauke ɗauke.
To.
Dan Allah kai min tunanin wannan abu.
To me riba haka? Aure fa za ta tafi gidan wani. A duk lokacin da wa'anda masoyanta suka zo suka bibiyi rayuwarta, inda ake bincike yanzu a cikin aure a yi sosai, ana bincike a cikin aure, a je a tambaya a unguwarku a ce ai gidansa sun shahara da yin sata.
To shi ne.
To wannan ba riba ce a tattare da ke ba. To wajibi ne ni a tunanina a matsayina na namiji, shawarar da zan ba 'yan uwana mata, mu yi haƙuri, mu yi amfani da sandar da take hannunmu. A duk lokacin da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya azurta ki da gida, wannan gidanki ne, mijinki ne, zaki abin da kike so a tattare da shi, to wajibi ne ki kare mutuncinsa, ki kare kimarsa. Duk wani abu da ya kawo gidan amana ce ya baki, saboda me? Kake manta fa ƴaƴan da kuka haifa ma amana ce Allah ya baku, domin sai ya tambaye ku a bisa kiwon da ya baku. Amma me bi ƴaƴan nan kin tafi da su kasuwa, sun je sun sato wa mutane abubuwa, kin zo kin gina musu rayuwa, za su ci tsokar su za ta zama haram, komai nasa haram. Su ƴaƴan sun san babu haram take ci. To ta yaya rayuwa za ta yi haka? Ta yaya ba a sa musu wani dafi a cikin zuciyarsu ba wanda zai cutar da al'umma ga baki ɗaya?
Yanzu misali kamar miji ya gudu ya baki. Kina da ƴaƴa, miji ya gudu ya baki. Ai na ba da misali a farkon shirin nan. Kuma aka zo ke kika yi ɗan hali aka kama ki aka kulle ki. To yanzu yaya za a yi kenan? Kaga kenan mai ɗaki nan yawa ya kenan, mai gari yawa ya kenan.
Sosai ha.
Misali, yanzu misali tambaya nake maka da masu sauraro.
Na'am.
Idan kika kasance cewa misali tsadar rayuwa, mijinki yana nan a zaune, ya ba tas ba a yana da ma aikin yi. Ya ɗauke dan kasa akwai wasu mazan da suke da wannan mugunta. Komai komai suna da sana'a, suna da komai, amma kuma wallahi wani lokacin ba za su ba matar abin da ya dace ba. Za su naɗe aljihunsu, su naɗe hannunsu, su bari matar da 'ya'ya. Kuma abubuwan hidimar rayuwa ya yi mata yawa, mun san akwai irin su, kuma hakan yana faruwa ga sunan da yawa a cikin al'umma. Wasu kuma saboda babu da tsadar rayuwar su gudu su ban matar da 'ya'yan ta faman gwagwarmaya, ita ce makarantar su, ita ce abincin su, ita ce duk gasu nan su ma kala kala da yawa muna kallon su, kuma suna jin wasu daga cikin su.
Na'am.
To idan haka ta faru a Ismail, a matsayin ki na mace da aka haɗa auren ki, wanda ke kina gida ma aka yi auren nan, waliyai suna nan wanda aka ba su aure, idan laifi ya samu ko kuma wani matsalar ta zo, su ake zuwa a gayawa, dan domin su ne idan abu ya rikice ake da wannan ɗinsu, dama su suka ɗaura, to kuma abu ya bujuro su ake koma da shi.
To.
Ya kamata a ce kin je kin bi wannan waliyan naki, kun fara tattaunawa, to fa gashi ya tafi bai dawo ba, ni kuma ina cikin matsala ga 'ya'ya kaza kaza kaza.
Na'am.
In ma tunani za a yi a raba 'ya'yan nan, a baki a ba wasu danginsa ko mahaifiyarsa ko dai wani nashi na za a rage miki. In kuma wani wata gidauniya za a haɗa muku a wani karo karan a ba da kuɗin, misali a zo a baki wani tallafi. Tallafin shine ba wai dan ni duk tallafin da nake yawan gaya mutane shine idan kika shiga cikin matsala aka baki tallafi aka haɗa miki kayan abinci, ko ba jima ko ba daɗewa za su ƙare.
Ƙare.
Idan kika shiga matsala aka baki kuɗi, ko ba jima ko ba daɗewa za su ƙare. Idan ana so a haɗa mutum gidauniya ko tallafi, wani abu ake ce masa muhimmi na a sana'a wanda shi zai dinga kawo masa wannan abin na yau da kullum, dan yau da gobe sai Allah.
Na'am.
Duk mutumin da yake zai iya ɗaukar abu ne yau da gobe ya ci gaba da yin shi, to ba mun ce ba za a yi ba ko ba a yi, amma dai mun san cewa yau da gobe sai Allah. Dan adam baya iya juriya akan abubuwa.
Na'am.
Addini ne fa sallah aka ce ka zo ka yi sallolin nan, wani ba zai maka ba.
Wani kuɗi wani bashi zai maka. Wani idan ya sallah asuba ba zai ta ma akan kari ba. Wani in yayi ta ma to a zahar din sai ka ga akwai mai masu lashe sallah. Wallahi su lashe su yi su yi wannan su ba za su yi wannan ba.
Tabbas.
Misali kaga addinin ma da aka ce wanda shi ne zai tafi da kai ka je ka samu goban ka ta kyau. A duniya ce kyau, lahira ce kyau. To mutum baya iya yi. Ina ga kuma wani abu ne aka dora masa na rayuwa, daga ran da aka ce shi dan adam an dora masa wani abu, an ce wai ga wani abu da za a dinka masa ko wani zai dinka masa, wallahi ba abu ne mai yiwuwa. Abin da za ka yi wa kanka ma shine mai yiwuwa, kan naka ma ba kai ne da kanka ba, Allah ne da kanka, sai kaga ka kasa yiwuwa. To idan ka tashi zaka wa mutum irin gidauniya ko zaka masa wani abu na taimako, abin da ya kamata kai na farko ka kalli wannan mutum, eh guduwaye, yan uwa sun kalla, to sai a ga me za a yi. Idan a cikin yan uwansa ne wasu za su rinka haɗa masa cefane, wasu su kawo abinci ko wani abu, wani abu ne za su iya yi. In kuma matar sana'a za a samu mata a rinka yi, in kuma a cikin ƴaƴan nata akwai manyan ƴaƴa wanda za a iya kai su kasuwa wanda za su rinka taimaka matan nan za su. Amma zancen ki gaya mana cewa wai mijinki ya gudu baya nan ya barki da ƴaƴa, kin je gidan biki kin ɗauka, kin je kasuwa kin ɗauka, kin je asibiti kin ɗauka, kin tafi akan hanya kin ɗauka, ko ina kin je kin ɗauka, abincin gidan biki kin ɗauka, komai kin yi ɗauke ɗauke, sannan ki zo ki gaya mana cewa wai mijinki ne saboda tsadar rayuwa ya gudu ya baki da 'ya'ya, kina son ki kai su makaranta, ki ba su abinci da haram kenan, ki siya musu kaya da haram, ke ma duk ki ci haram, ku gina a haram, shi ya tafi nan ya baki kuma kina nan kina gina yaran da haram. Kin ga kaga ƴaƴanka sun tashi kenan ba wan ba kanan, ba rayuwa mai kyau saboda babu mahaifi a kusa. Sannan kuma ita mahaifiyar ta rage musu da su ji daɗi, ta inganta rayuwarsu, ta ba su tarbiyya, ita kuma ta rasa ta tarbiyya. Kaga dole za a samu matsalar da ta faru. To don haka su wa'annan waliyai yana da kyau idan mace an bata a cikin irin wannan balahira su taimaka mata a san yadda za a daga, amma zancen a ce wani wannan bai taso ba. Bari mu karɓi saƙon talla, na ga lokaci ya cin mana. Allah ba shi idan mun dawo za mu. To barkamu da dama Malam Ismail, ka san a baya gaskiya ba a ji ni ba yadda ya kamata, mun dan samu dan tangarɗa. Masu sauraro, kamar yadda aka sani dai har yanzu muna nan a cikin shirin wannan rayuwa, kuma inda muke ta magana akan yadda mata ya kamata su samu abin yi domin dogaro da kai, kar su je su ɗige da zancen ɗauke-ɗauke. Duk da na yi magana kamar yadda Ismail ne magana ga wanda suka ji ni ƙasa-ƙasa, na yi magana ne akan ba yadda za a yi mace dan mijinta ya barta ya tafi ta ce wai ta yi amfani da cewa ba ta ce ɗauke ɗauke a gidan biki, ko ta ɗauke ɗauke a kasuwa, ko ta je ta janyo kanta rigima. Misali idan mijinki ya yi tafiya ya barki ya gudu, tsadar rayuwa ta sa ya gudu ya baki, to me ya kamata ki? Abin da ya kamata ki ba ke da shi kuka yi aure ba, akwai waliyai da kuka yi aure da su, su ya kamata a je a samu a san yadda za a yi. Saboda misali idan shi ya tafi, ke kika je kika yi wani dan halin, aka kama ki aka rufe ki aka ki gidan gyaran hali, waye zai ci gaba da tallafa rayuwar ƴaƴan? Ke da ake tunanin cewa ke zaki wa ƴaƴa tarbiyya, ke zaki taimake su, to mijinki baya nan ya tafi, ke kuma da zaki ceci rayuwar su ba kya nan, kin ciyar da su haram, kuma ƙarshe kin tafi gidan gyaran hali, babu wani wanda zai zo ya kula miki da ƴaƴan nan. Sannan magana ta gaskiya kamar yadda muke ta magana shine da yawa akan samu matan da mazajen nasu suke guduwa su fasu din, ko kuma tsadar rayuwa ta sa su suna zaune, namiji zaka ga yana zaune na da yadda zai, amma ba zai iya yi wa matarsa abin da ya kamata ba. Ita kuma idan ba ta da sana'a, ba ta da komai, haka za ta zauna babu wannan sana'ar, haka za a yi ta zama, kaga abubuwan sun rikice, ta rasa inda ta tsoma rayuwarta. Kuma idan abin ya faru, abin takaici shine idan shi misali waliyansa suka zo, mijinki ya tafi ya barki, ke kaga kamar yadda na faɗa, auren nan mutum biyu aka haɗa ko kuka yi auren ku, amma lokacin da za a ɗaura auren akwai waliyai ko a gurin, duk da wanda za a yi auren nan akwai mutanen da za a iya, na'am, akwai mutanen wato da za su iya kula da duk abubuwan da ake ciki na rayuwar Ismail. Idan mijinki ya tafi, za ki iya zuwa ki samu dangin mijinki, to mijina ya tafi, wasu za su iya ɗaukar nauyi. Ina yawan faɗe cewa bai kamata misali idan za ka ɗauki nauyin mutum ba, Allah shi Allah guda ɗaya shi ke iya ɗaukar nauyin mutum. Duk mutumin da ya ce maka zai iya ɗaukar nauyin ka kullum, wai zai maka abu kullum da kullum, wallahi ba lalle ne mutum ya iya ba. Sai ka kalli ma misali sallah da aka ce al'umma misali ita ce ta zama farilla ka yi ta ko, to amma zaka ga wani abin da yake wani kuɗi wani bashi, wani zai maka sallah asuba, wallahi ba lalle maka azhar ba. Sai ka ga yana tsallake, ka rasa gane cewa wannan shi musulmi ne ko muna musulmi.
Ka rasa a ina, a wani aji zaka saka shi. To abin da ake tunanin cewa ma zai taimake shi duniya da lahira kenan, amma bai tsaya inganta ba. To ina abin da mutum zai ce wai ya ɗaukan maka nauyi ko ya tsaya maka tsayin daka akan rayuwarka, ba zai yiwu ba. Idan mijin mutum ya gudu, yana da tana kina da miji ya tafi ya baki, ga danginsa, kin je kin gaya masa abin da ya kamata dangi su shine su kalli ƴaƴanki. Idan akwai wani abu za a iya taimakawa ƴaƴanki da shi, a taimaka musu domin su ci gaba da taimakon rayuwarki. In kuma ke za a ɗora akan sana'a, a ɗora ki akan sana'a da za ta taimaki rayuwarki wadda za ki iya taimakawa yaran nan. Idan kuma a cikin danginsa, misali za ki da yara da yawa a danginsa, akwai wanda su yi wannan ya ɗauki cefane, wannan ya kawo abinci, wannan wani abu, wannan wani abu ne za a iya ci gaba da taimaka miki. Amma zancen ki ce wai saboda ya gudu ne kika tafi gidan biki kika buɗe jakar uwa amarya ko uwar suna kika kwashe mata kuɗi kika zo kika kawo wa yaranki, ko kika je shago a kasuwa kika kwaso kaya kika je kika siyar kika kawo mazajen, kika kawo wa ƴaƴanki, to dan Allah dan Annabi a yaya za a yi wannan tarbiyyar rayuwar ƴaƴan nan? Sannan idan muka dawo hannu guda muka kalli matan da suke cikin gida suke kwashe kayan mazajen su da girke-girken su, ka ba da labarin cewa mace ta sai da kayan mijinta, mijin ya je ya karɓo, ko kuma mace zo ta rinka caji aljihun miji, ko da ya tafi in ya kawo shinkafa da za ta yi wata ɗaya da ta yi kwana 10 sai ka ji shiru wayan, kuma ita kaɗai yara ba su da yawa. Wanda duk mai hankali, ko kar ku ga cewa wai mazan nan wai suna ɗirko muku abinci, suna ka abinci, wallahi suna sanar da lissafi, suna kallon me ake dafa a gidan, kowa ya san me ake. Kawai in kin ga miji ya ɗaga miki kai, kawai kallon ki yake, wani lokacin ya miki kara, wani lokacin ya miki alkunya, saboda kai ya matsa, saboda kai ya zama yana zargin ki, ke abokiyar zama ce, ya zarge ki kuma lamari ya lalace. Amma wallahi duk abin da mazajen ke daidai menene wai ƙarami a cikin gida, ko maganin sauro ko ashana, in kika iya kika fiye banna biki biki wannan ba yana sane. To duk abin da ya kawo miki a gida, wallahi kar mi tunanin cewa wai mazajen nan ba sa sani. Wallahi idan almubazzaranci kike yi ya sani, ya san abinci kike dafawa ki tare masa. Haka in kwashe masa kike, in ya tafi kwano ɗaya kwano biyu, ku haɗa da ƴan unguwa ku yi adashin gata, ko in ce adashin asara, ku yi wannan adashin, wallahi ya sani. Dan ranar wata mata ta kira ta ce min wallahi wata ce ta kawo mata doya wata siya ta mijinta, wai abincin ne ba ta so ka ga wannan saka ta juyata ya kawo miki abinci, abin da Allah ya kawo masa kenan. Gara ki gaya masa da kansa, wane wannan doyar da ka kawo mana, misali in ni ban bai ma kamata ki faɗa ba, amma in ya zama dole da ki masa wancan dan halin ki je wani canje canje gidan makota, gara shi ki gaya masa ki ce in ka dan samu dan dankali ko wani abu ka siyo mana, ina son dan mana dabaru in haɗa da doyar nan. Ki dan masa irin dabaru da hikimomi na mata, amma ba ki ɗauki kayan abincinsa ba ki je a yi miki canji ba tare da saninsa ba. Kuma wasu masu shagon unguwanni ku ji tsoron Allah, dan da su ake haɗa kai wasu masu shaguna. Sai mace ta kawo masa taliya yana canjawa, ta kawo masa taliya ya siya. Akwai mai shagon da aka je har police station aka kai shi, kullum shi yake siyan abincin, kuma kwashe kwashe yake siyan kayan abincin. Idan wasu suka zo siya kuma ya saida musu da wannan. Wannan ba abu ne. Kun ga kun yanke hukuncin kenan matan su ci gaba da wannan. Idan matan za su ɗauki abincin su zo su rasa wanda zai siya, dole za su haƙura da wannan ɗauki ɗauken. To wannan shine gaskiya Ismail, ina ga zan ba masu sauraro dama domin su ma mu ji ra'ayin su cewa wannan tsadar rayuwar da aka shiga ita ce take iya sa mutane su ɗauke ɗauke. Ni dai na ce wannan ba hujja ba ce, gara ki shahara akan sana'a, ki je ki nemi na kanki, ko me zaki, duk abin da zaki na rayuwa in dai na sana'a ne, wannan abin sunan shi sana'a, to wallahi gara ki yi shi duk wahala a kai ki je ki ɗauki kayan wani, ki je gidan suna ana miki farin jinin tashin hankali. To farin jinin tashin hankali, ke ba amarya ba, ke ba amarya ɗauke ɗauke ke dan zamu.
Maganar nan da kike faɗa Asma'u, akwai matan da na sani da yawa mazajen su suke kai wanki, amma in za su kai guga za su ce mai gida biya na in maka guga.
Na'am. Ka ji ko?
Kin gane? Shi kuma sai ga isanin suna zaune a gida suna jin rediyo ana gugan nan ana yi normal, an yi ta tayi kyau, sai kaga ya ƙara mata abu fiye da haka. Kuma wajibi ne kamar mu maza da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya azurta mu da matan nan, tsadar rayuwa ba za ta sa mu wai shagala wai da ba za mu ba su tallafi daidai gwargwado ba. A duk lokacin da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya yalwata maka ko yaya ne wajen neman ka, kai ƙoƙari kai musu isani. Isani yana da daɗi a cikin rayuwa, shi zai kauda wata barna wai ta lalibe ma a jihu ko ta Ɗaukan ma kuɗi ko ta zaran ma kuɗi, kamar wanda jiya yake magana wai shi matar ta ne masa sata, ana cewa ya ringa bata ajiya. Da ka kyautata mata ka kula da ita, ba za ta yi sha'awar mata sata naka ba. In ka ɗauka akwai matan da na sani da yawa, Asma'u, su suke ajiye wa mazajen su kuɗaɗe. Ba na mantawa a cikin wannan shiri mai albarka sai da muka yi magana akan matar da shi mijin kullum ta Allah in ya tashi zai bata kuɗin cefane ya ninka mata ya ƙara mata. Ashe tana da wani waje da take wulla wa'annan raguwar canjin. Asma'u, sai ta kai ta kawo lokacin da aka samu matsala a cikin kasuwanninmu, aka samu matsala aka dawo gida, sai ta ɗauko wannan kuɗin ta zazzage masa a gabansa. Sai yake cewa ke sana'ar me kike kika tara wannan kuɗin? Sai ta ce mai gida shirya.
Wanda ka ajiye za su taru.
Eh, Ta ce mai gida shirya. Aka shirya kuɗin nan wajen naira 600,000 da wani abu.
Kai.
Kin san me ya ce mata? Ya ce ware dubu dubu ta ware, ware ɗari biyar biyar, ɗari biyu biyu, waye dai aka warware. Da ya tashi wani tagomashi da ya mata, bawon Allah nan, Allah ya ƙara masa imani da tsoron Allah, ita kuma Allah ya ƙara mata biyayya da miji kamar wannan da take yi. Da ya tashi sai ya raba kuɗin nan kashi uku, sai ya bata kashi ɗaya, ya ce duk abin da ta ga dama ta je ta yi. Kashi ɗaya kuma ya sai musu kayan abinci, kashi ɗaya kuma ya koma kasuwa da su ya ci gaba da juyawa. Ta kai shekara 5 zuwa 6 tana tara wannan kuɗin.
To ka gani?
Asma'u, to kin ga wannan riba ce a rayuwa. Shi yasa aka ce in za ka yi aure ka san wace irin mata za ka aura, ka san wanne irin ɗabi'u ne da ita wa'anda na kyautatawa a rayuwa. Ka duba ka gani, da a ce ta taso a gidan can da aka koya mata irin wannan dogon hannun, za ta yi ƙoƙarin ta tara wa'annan kuɗaɗen ta amfanar da kai, ta amfanar da 'ya'yanka. To wajibi ne 'yan uwana maza da mata mu ji tsoron Allah, mu duba mu gani wannan zamantakewa da aka ce mu yi a rayuwa shine babban burin mu wanda za mu je da shi har ranar alkiyama.
Wai yanzu matan sun mai da ɗaukar abu ba wata matsala ba. In kawaye 'yan mata wasu daga ciki sace-sacen su yi musu yawa. Matan auren su ma idan ba su je gidan biki sun ɗauka ba, su ɗaukar wa mazajensu. Gashi nan abubuwa da yawa kaga musamman na ɗaukar abinciccikan nan da suke abinci da ake yi, miji ya bar abinci ki ɗiba wai ki je ki siyar. Har wani group zaka ga ana wani gungun, suna ji na masu irin wannan sun sani, wani gungu ake yi fa, wannan ta kawo, wannan ta kawo, a haɗa wata ƙwarya ƙwarya, a haɗa kusan buhun shinkafa, a je a kai wasu masu shaguna, ko a je a kai wata hajiya uwar daba a zaune, ita wannan abin kawai take siya. Dan omo an kana miji ta siye, taliyan miji ta siye, makaronin miji ta siye, doyan miji, ko mai kala a ko da wallahi tallahi lokacin ana abin kalanzir, abin zai baka mamaki, sai mijin ya ɗauki abin ya ciko mata da kansa yake zuba wannan ɗin. Billahi azimi idan ta zo sai ta samu farar roba. Ai ni a lokacin ma na san ashe ana irin haka, idan yanayi yayi sai ka saka ɗan kalanzir ɗan ka daidai wanda zaka yi girki, ɗan mitsitsiyar roba sai ka saka a ciki, sai ka koma kai girki ka, sai kai abin ka in rayuwa ta kasance. To wallahi haka ta rinƙa yi, ashe tsiyaye kalanzir ɗin nan take tana saidawa. Wato wani irin abu wasu idan wasu mata suka yi maka wani juyin tunanin, wallahi sai ka ji kanka ya kusa bugawa.
Sosai.
Ya kamata mu gyara hakan dai ba mu gaji ba, muka ƙara ratse cikin gari, muka ƙara jin ra'ayin masu sauraro. Ya kamata in sada ku da wakiliyar mu Maryam domin mu ji yau kuma me ta gano mana ne ta jiyo mana. A to ai ka san abubuwan ba sa ƙara. Ismail, Maryam gare ki.
Har ila yau shirin wannan rayuwar ya ƙara zagayawa cikin birnin Kano domin jiyo ra'ayoyin wasu mutane game da maudu'in da ake tattaunawa akan wasu matan da suke sace-sace. Shin ko me yasa wasu matan suke sace-sace? Rashin biyan bukatu ne da wasu mazan ba sa yi musu? Ga abin da wasu mutanen ke faɗi.
Gaskiya son zuciya ne, ko ba haka ba? Son zuciya ne kawai ya kawo haka. Ko namiji bai maka abin da ya kamata ba, to kamata ya haƙura ka bar shi da Allah. Sai ki haƙuri ki kama sana'a ki. Ko menene kika yi sai ki yi, Allah ya rufa miki asiri. Haka ne, ba sai kin ɗau abin kowa ba.
Gaskiya a da ni dai ban san mata da sace-sace ba. Ni a yanzu a na tunanin gaskiya yanzu mazaje gaskiya ba sa ba matan su kula yadda ya kamata. Dalili kuwa za ki ga wani namiji wai sai ya ce wai su raba kafa da mace, ita ce kaza shi ya kaza, wannan ya samu matsala a gidansa wallahi. Kamata a ce duk wata matsala ta gidanka ko rance ka bari matarka da baka rance, to ka ba kai mata komai ba, ka ƙyale ta, ka saka mata nauyi ga 'ya'ya mai biya 'ya'ya 10 ko 11, ta tafi ta yi musu wannan, ta yi musu wannan, ta gaza. Ba dole in ta ga wani abu sai sha'awar ɗaukawa. Kin san in matsi ya matsi, to dole mutum ya nemo kansa mafita. To me bi wannan matsi ne yasa ta je ta ɗau wani abun daban.
Kawai ni dai son zuciya ne, ko namiji bai yi maka abu ba ai ya kamata ka nema a gun Allah. Amma son zuciya ne da kuma sabo da san ka saba yi, amma abin da ba naka ba kawai ba naka ba ne.
Abin da yake naka da shi za ka yi amfani, ka dogara ka faɗa ma Allah, Allah zai yassare maka. Ke sata ko ba ta da amfani. Face ma lalacewar zuciya an ka saba a ko ina ma yi za ka yi. Kuma Allah ka shirye masu yi.
Ra'ayoyin wasu mutanen da muka jiyo kenan. Yanzu kuma bara mu leƙa shafinmu na Facebook, inda za mu fara da saƙon Awal Injiniya ta kai, inda yake cewa ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga Anta Asma'u Baby Nice, Allah ya ƙara basira. Fatan alkhairi a gare ku, muna tare da ku, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka. Saƙo daga Abaskan Gadama. Abdullahi Tawar kuwa cewa yake wannan rayuwa wai a ce mata su ne da suke ɗauke-ɗauke, Allah ka shiryi zuri'anmu. Rayuwa mai sinkin sinkin ƙalubale, Allah ka shiga lamuranmu, an ji saƙon Nazir Muhammad Rabi'u. Lubuna Hafiz Ilyas kuwa cewa tai Hajiya Asma'u da Baba Tijjani, a gaskiya kuna yin ƙoƙari sosai da sosai yadda kuke zaƙulo mana abubuwa kuma muna wa'azantuwa da su sosai. Oh, wai mata su ne suke ɗauke-ɗauke, abin babu daɗi, to ta yaya tarbiyya za ta yiwu? In ji saƙon ɗan Salim Fashion Sheka. Ismail Abubakar kuwa cewa yake a gaskiya shirin wannan rayuwa ya ɗauko maudu'i mai kyau, sai dai mu yi fatan Allah ya haɗa mu da mataye na gari. Saƙon Rabi'u Salafi da na Bash Manaja da kuma na Yahaya Dakto, sai kuma na Sabi'u Falke Inusawa da saƙon Abubakar Bala Ɗorayi da na Usman Zakka. Mun ga saƙonninku na fatan alkhairi, muna godiya. Maryam Muhammad Usman ɗauke da rahoto ta cikin shirin wannan rayuwar.
To da na saƙon Asma'u Sadiq. Sannan ki Maryam da ƙoƙari daga sashinmu na rahotanni a shirin wannan rayuwa kai tsaye. Ismail, kaji mabambanta ra'ayi.
Sosai.
Kaji wani ya ce a nan niki niki wannan.
Ni abin da zan ba da shawara a nan wajen
Na'am, ka gama sauraro ga shi sun fara kiran mu.
Na farko abin da za ki duba, yar uwa mace da Allah Ubangiji ya baki 'ya'ya da yawa. Ki ƙoƙari ki ga wata sana'a za ki kirkiro a cikin gidanki wanda zai amfanar da ke da yaranki ku yi, domin me su samu darajar da za su tafi su yi karatu su nemi ilimi. Kuma yanayin rayuwa inda ta riga ta canja a ko'ina, a matsayin mu na maza wa'anda za mu fita mu nemo mu kawo matayenmu da kannanmu da yan uwan su amfana da abin da muka nemo, ya kamata a ce su ringa kula da shi fiye da tunaninsu.
To Allah ya sa mu dace.
Yadda rayuwa ta canza dole sai an yi haƙuri. Yanzu mazan sun koyi lissafi da yawa saboda tsadar rayuwa.
Amma dai kin kwakwashe kaya dai ana buga lissafi.
Yawa, kai da kai abin da kake samu kake sowa kake yi, sannan kuma zaki duba ki gani albashin fa bai ƙaru ba, samun bai ƙaru ba, haka ake rayuwar.
Ya sani sarai sai dai kalle ki kawai.
To kin ga wannan tsananin ba zai sa mutum ya je ya dogon.
Allah rufa asiri. Ba sauraro 08090420885 ko 08066200885. Na ga sai dai mu haɗa ɗaya ko a kira lambar waya a turo sako kenan 07052530029. Bari mu je ga masu sauraron mu mu ji su ma nasu gudunmawa. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Kai tsaye kuma tare da Aminu Ibrahim yan abu da ƙaramar hukumar Kura.
To Malam Aminu, ga ka a wannan rayuwa.
To alhamdulillah, an ta sama wannan shi da muka ɗauko magana shi ne shin man ki kuka ɗauko.
Na'am.
Wallahi ya saka muku da alkhairi. Kuma magana ta gaskiya kamar da muka magana a kan haka a irin duk abubuwan da yake faruwa. Gaskiyar lamari wasu matan halayya suke haka. Saboda za ki ga wasu duk wani nauyi da kika sani Allah ya ɗora namiji wani yana wasan ƙoƙarin iya iyawarsa. Amma daga lokacin da ya fita za ki ga wasu matan kamar irin mu yan karkara sukan iya zuwa ta mace ta ɗebi hatsi ka ɗauka ta je ta sayar, ba kuma tare wani yunwa, a'a babu ɗaya ba na tana kan waje kawai haka halayyar take.
Ta saba.
Eh, wasu kuma matan gaskiyar magana suna shiga wani yanayi ne. To amma abin da zaki lura kamar matan da kuka yi magana waɗanda mazaje suka gudu su, wasu da yawan su idan yan uwa suka nuna cewa wannan yaron tunda ainihin mijin yana da iyaye a ɗau yaran a kai su, sai kuma ta ce a ita za ta rabu da 'ya'yanta ba.
To akwai ya ta sha wahala ko wani lokaci.
To ba ta rabu da 'ya'yanta ba, to kin ga kuma ana cikin wani yanayi wanda yake kai da ka tashi ka fita ka nemo ma sai ka sha wahala kafin ka samu ka zo ka ciyar da iyali. To mace kuma ta ce ta ban mata wata 'ya'ya uku, wata huɗu, wata biyar, miji ya gudu ya bata, kuma an ce a ɗauki 'ya'yan nan a kai wa iyayensu, amma ita ba ta da wannan lamari ba a ban mata. To kin ga ba sana'a, babu wanda zai baki, shi kanshi in mahaifi ne shi ma na shi yana kafa fita kai ya za a ci da gidan da sauran 'yan uwanki.
To kuma amma ke kuma kin ga kin babu abin da zaki samu, dole ki tashi tafi inda ka bai cancanta ba, in kika gani ki da ki karɓa da bukatun sun yi yawa. Kiran da zan yi ga 'yan uwan mata, in aka ce mijinki ya mutu, ɗan uwansa sun zo sun ce a ba su wannan yaran ko a kai wa uwa wannan da gaskiya rage miki nauyi. Ya kamata mata su haƙura da wannan soyayya ta ƴaƴa, saboda ki ga hatta wa'annan ƴaƴan sukan hana su aure. Dalilin da ba kowa bane zai iya ɗiban ƴaƴan da sai zai riƙe.
Na'am.
Tashi lafiya.
To muna godiya sosai ka magantu kuma ya tattauna a wata gaba da ta daɗe tana taɓa ni, wadda a nan gaba insha Allah za mu yi maganar ta. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam, barkan ku da aiki.
Barka dai da shigowa.
Ni mace daga Kabeji.
To kaka, barka da sauka.
Gaskiya mun ji Allah abu mai kyau.
Na'am.
In dai mace Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, kuma kamar magana da kike ba ki ba kika ce ko da ibada ce wani sai ya yi wata ya bar wata. Wanda irin wannan aiki ban ko a kira su da musulmi ko kai sai da a ce musu musulmi ne kawai.
Wai abin da ake ganin cewa ma zai cece shi duniya da lahira kenan. Bai ka jibga masa wani aiki.
Ta gaskiya kan.
To muna godiya kaka.
Ya kuma mata abin da ake haka gaskiya bai dace ba.
Na'am.
Sai ka tashi ka nemi makanka, Allah ya taimake ka.
Haka ne.
Kuma gaskiya dai iyaye mazan nan gaskiya su rinka yin ƙoƙari suna taimakawa. Idan ɗan uwanka ba za ka yi da girman Allah. To Allah ya saka muku da alƙalmi sakamakon wannan abu da kuke da giro a kuwa.
To muna godiya sosai, ga saƙonni su ma sun shigo kamar yadda dai muke ta magana dai akan wannan dai muna magana ne akan ba kowa ne ke iya ɗaukar nauyin kowa ba. Eh, ka tsaya da kafarka ya fa a ɗauke ka. To da a ce an ɗauke ka a hannu ba ka iya tsayuwa da kafarka, gara ka tsaya da kafarka. Wani ce salam, gaskiya wannan shiri yana faɗakar da mu, musamman wannan maudu'in. Saƙo ne daga maman Basariya Maidili. To sai wannan saƙo ya ce salam maman Safna da Malam Ismail, fatan alkhairi a gare ku da fatan Allah ya ƙara basira. Gaskiya kun ɗauko maudu'i mai matuƙar muhimmanci, da fatan mazajen za su tashi tsaye wajen sauke nauyin da ya rataya a wuyansu, kuma iyaye na mata su ji tsoron Allah su daina wannan hali. Wannan saƙo ya ce a Hajiya Asma'u, barkanku da war haka, gaskiya kowa yana da laifi sosai, kin ɗauko maudu'i mai kyau, ina muku fatan alheri daga Hafiz MK, ku tashi lafiya. Sai wannan saƙo ce salam anta Asma'u, akwai matan da na sani mijinsu ɗaya ba abin da ba sa siyawa nasu da namijin. To murfin tukunya, takalmi, omo, kwan fitila ko mai dai suna siyarwa na amfanin gida. Sako daga maman Fatima Kurna.
To Allah ya karo musu basira.
Assalam, barkanku da wannan lokaci, ina yi muku fatan alkhairi da addu'ar Allah ya ƙara shirya mana al'ummar musulmi, daga Kalisat Kwanar Ganduje. To wannan sako ce eh, assalamu anta Asma'u, barka da aiki da fatan kuna lafiya. Ya kamata ƴan uwa mata mu yi tunanin sata ba inda za ta kai mu. Wallahi akwai wadda na sani kafin mijin ya kawo mata kuɗin cefane ta gama girkinta, ta ba wa yaranta sun ci sun tafi makaranta, saboda neman ta take yi tana samu. Ya kamata yan uwa mata mu hankalta wallahi, daga Fatima Hussein. Ai abin da ya kamata dama a yi. To Allah ya sauke. An ta Asma'u, ku tashi lafiya. Ko haka saƙon yake. To muna godiya kuma amin. Assalamu alaikum anta Asma'u, barkanku da aiki. Muna yin wanki da guga ba wai don mun rasa yadda za mu yi ba, dan dai mu rafawa kai asiri. Dare muke yi da daddare suke yi kenan. Sako daga Sidiya Zahara Umar Jibril Kuntire. Ka san Kuntire?
Na sani ba.
Wata na kamar hanyar dakata ne ko na taɓa ji, saboda babana na taɓa ji ya ce zai je Kuntire.
To ai ke duniya ce ba ko ina kin sani.
Kai. Hello, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To an ci ma'u da abokan aiki, fatan alkhairi a gare ku koyi da gaske.
To muna godiya.
Kai tsaye garkuwar da Alhaji ne Muhammad Lariski da Bubu da ƙungiyar Idan Allah, kuma na ji abubuwan da kuke tattaunawa tun satin da ya kama har zuwa yau.
To dai fatan mu anan kuma shine Allah ubangiji ya sa dukkan abubuwan da ake faɗa dai mu ji mu amfana, ba mu ji amfana da abubuwan da muke ji ba.
Na'am, gaskiya ne.
Ko kuma da muka ɗauki nauyin wannan shiri, Allah ubangiji ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Da fatan za ku tashi lafiya.
Amin.
To muna godiya sosai. To ga saƙonni ga lokaci. Wannan ma saƙon dai ƙara kana yake. Wallahi anta Asma'u, wani namijin in kin ga ya gudu, halin matar ne yasa ya gudu. Sai ki ga daga ƙarshe ta shiga wannan masifar. Maman wannan saƙo ne daga maman Islam, kaji abin da ta ce ita. To wannan saƙo ke: assalamu alaikum anta Asma'u, barkanku da wannan lokaci, kuma Allah ya saka muku da wannan a faɗakarwa. Kuma ni shawara ga masu irin wannan hali shine dan Allah a yi amfani da wannan faɗakarwa a guji irin wannan ɗabi'a, domin irin wannan ɗabi'a babu wani amfani ko kuma riba a ciki. Allah ya tsarkake mana zukatanmu, amin. Sako daga Shu'aibu Ali Shu'aibu da ke garin Kura. Wani yake: assalam, fata alkhairi a gare ku. Sako daga Mubarak Ashir Ɗorawar Sallau. Salam, wani rayuwa, Allah ya saka muku da alkhairi. Sako daga Harisu Idris da ke garin Rano. Sai wannan sako ce: assalamu alaikum, gaskiya wannan sace-sace son zuciya kawai, Allah ya tsare mu ya kiyaye mana zuri'a. Daga Yakubu Ya'u dan Fulani Dogon Kawo. To shi kawon ma dogo. Salam, wallahi maman Safna, da yawan masu wannan halin son zuciya ne. Akwai matar to wani ɗan wannan ɗinsu kenan, kayan abinci ma take kwashewa idan ta shiga dangi, dan omo idan an ajiye ta ɗauke, kuma wallahi komai ya ɗauke mata. Wannan saƙo ne daga 'yan mutan Gwazaye, wato Minal. Salam anta Asma'u, ko ni na tambayi mata ta rancen kuɗi, ta ce babu, amma ta je gidan suna aka zare mata ₦1000 a cikin jaka, aka ƙi faɗa min. Daga baya zance tashi na ce yayi hakan ba laifi. Sako daga Nura Zara Sabuwa Abban Musu. Irin wannan abu ne da mata ta lokaci ya cika, kasu ta hana rance garin neman jira an rasa ido, in ya nema ki bashi. To masu sauraro, Malam Ismail, ai sallama, lokaci ya ƙure mana.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode.
To masu sauraro, abinda muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka yi kuskure kuma daga tuntuɓan harshe ne, Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare muka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayin nan da ake ciki na rayuwa, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwar, Allah ka kawo mana ɗauki, ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu shugabanni na gari, ka sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. A madadin jagoran shirin har kullum Ahmad Garzali Yakubu, Asma'un Kano da Jigawa na shirye-shiryen nake tare da ku a zango na farko na tsarin gabatar da shirye-shirye. Kada a manta, da misalin ƙarfe 12 na rana za mu leƙa sashenmu na labarai da al'amuran yau da kullum domin sauraron labaran dala. A ci gaba da kasancewa da Muryar Zamani.